Bismillahirrahmanirrahim. A daren farko, babi na 25. Abba ya fita da gudu ya kira mai gadi ya ce ya zo su ɗauki Khalifa ba lafiya. Mama da Anty Sadiya ma suka fito daga ɗaki. Ganin yanayin Khalifa ya tashi hankalin kowa. Sun shiga ɗimauta. Suka nufi wani asibiti mai zaman kansa har suka isa Khalifa ko motsi. Abba salati yake yana faɗin shi kenan Khalifa ya mutu. Akan son Fatima na ga ta kaina. Likitoci suka amshe shi cikin gaggawa suka kai shi wani ɗaki suka fara ba shi taimakon gaggawa. Da ƙyar suka lallashi Abba ya tsaya a waje don cewa sai ya shiga ɗakin. Gani yake yi kamar Khalifa ya mutu. Mama da take mace ma ta fi Abba ƙarfin hali. Ita ta dinga ba shi baki tana nuna masa cewa ba mutuwa Khalifa ya yi ba. Ya dinga kai komo a ƙofar ɗakin ba likitan da ya fito. Ya gaji ya shiga buga ƙofar yana faɗin ku fito min da gawar Khalifa na san ya mutu. Wani baƙin likita dogo siriri ya fito ya ja hannunsa suka shiga ɗakin ya ba shi kujera ya zauna dab da gadon da aka kwantar da Dakta Khalifa ya ce, Alhaji duba ka gani yana numfashi ko? A nan ne Abba ya yi doguwar ajiyar zuciya, ya shafi fuskar Khalifa zuwa wuyansa ya ji sanyi ƙalau, numfashinsa ya dawo normal, amma lokaci ɗaya ya rame fuskarsa ta ƙara haske. Likitan ne mai suna Dr. Mansur ya ɗan rusuna kusa da Abba ya ce, Ka gamsu bai mutu ba ko? Ya ce haka ne. Amma ni kam likita jikina na bani mutuwa zai yi. Khalifa ba zai yi dogon kwana ba a duniya. Dr. Mansur ya rufe mai baki ya ce haba Alhaji ya za ka dinga waɗannan maganganun a matsayinka na musulmi? Mutuwa daban ciwo daban. Ka yi haƙuri. Mun sha kan matsalar Khalifa ɗimuwa ce kawai ta kai shi ga shiga wannan halin. In dai kuka yi ƙoƙarin magance masa damuwarsa shi kenan komai zai tafi yadda ya kamata. Su mama ma an ba su damar shigowa ita da Anta Sadiya. Gaba ɗaya suka zuba wa Khalifa ido cike da damuwa, jikinsu ya gama sanyi da al'amarin Abba. Ya girgiza kai ya ce, Hajiya wani irin tsari ne haka? Shi kenan a kan mace mutum ya ɗaga hankalin shi kamar zai bar duniya? Ni wallahi har na rasa yacce zan ɓullo wa al'amarin na Khalifa. Tun daga wanda iyayenta suka yi wa alƙawari. Na yi na yi ya yi haƙuri ya ƙi fahimta. Ban taɓa ganin abin da Khalifa ya ɗaga hankalinsa a kansa ba sai a kan Fatima. Wacce irin soyayya ce wannan? Daga ganin katin ɗaurin aure? Mama ta girgiza kai ta ce wallahi Abba ni ma tun da Khalifa ya fara maganar yana son Fatima, hankalina a tashe yake. Saboda yanayin da yake nunawa abin fargaba ne. In an yi magana ya ce wai a ƙyale shi, ba a san abin da yake ji ba ne. To rayuwa za ta tafi a haka. Wani abin idan mutum yana so yana samu, wani abin kuwa duk maitarsa da ƙaunarsa da abin ba zai same shi ba sai haƙuri. To shi Khalifa ji yake kamar ba zai ci gaba da rayuwa ba idan bai mallaki yarinyar nan ba. Suka yi shiru, kowanne idonsa kan Khalifa. Daga bisani Abba ya ja numfashi ya ce wai yaya za mu ɓullo wa lamarin nan ne? Mama ta ce, to yaya za mu yi kuwa Abba in ban da mu yi haƙuri? Dole fa Khalifa ya haƙura da Fatima. Abba ya ce kai Hajiya irin wannan yanayin dubi fa yadda yake. Ta ce to idan ba mu yi haƙurin ba ta ƙarfin tsiya za mu ba shi Fatima? Ga dai lokacin biki ya zo gadan-gadan amma gidan su Fatima yanayin babu daɗi. Domin kuwa ango da amaryar suna cikin damuwar da ta ja jikin kowa ya yi sanyi, babu mai walwala. Fatima ce zaune kan kujerar zaman tsakar gida da wayarta a hannu ta ƙura wa saƙon da ya shigo wayarta ido. Zuciyarta na a zalzala saƙo ne daga Khalifa ya ce Fatima, soyayyarki za ta hallaka ni babu wani taimako da zaki min don Allah ki ji tausayina. Kada ki bari iyayenki su ba Musbahu ke wallahi na fi son ki Fatima. Ta goge hawayen da suka gangaro mata ta ta maimaita saƙon tana girgiza kai. Ta tashi ta shiga ɗakin su ta cimma katunan gayyata na biki da Musbahu ya kawo mata da la'asar ɗin ɗazu. Ganin idon katunan sun tsaru sun yi kyau, amma ita baƙin ciki ne ya ƙara turnuƙe mata zuciya da ta gansu. Ganin katunan ya ƙara kusanto mata lokacin bikinta kenan, kuma lokacin rabuwarta da masoyinta Dr. Khalifa. Kuma idan ta yi wasa wankin hula na dab da kai mata dare. Shi kansa Musbahun lokacin da ya kawo mata katin sai da ya bata tausayi. Tana sallah ya shigo ya tsugunna bakin ƙofa kamar mai neman gafara. Da ta idar bata kalle shi ba ta jawo filo ta kwanta. A sanyaye ya ce Fatima ga katunan gayyatar. Ta dube shi wani iri ta ce to ajiye a nan. Ya matso dab da ita ya ajiye. Ya ce ko kina buƙatar wani abu da ya danganci bikin? Ta ƙi magana sai da ya yi ta mata naci sannan ta ce ni fa ba abin da nake buƙata. Ya ce shi kenan sai an jima. Ya miƙe ya fita yayin da ta bi bayansa da ido cike da takaici. Gaba ɗaya Dr. Khalifa ya sauya mata yanayin rayuwarta. Kafin dawowarsa tana zaune lafiya ba damuwa da komi. Babu abin da yake tayar mata da hankali sai da ya dawo.
Tun ran da Dr. Khalifa ya fara cewa yana son ta bata ƙara samun kwanciyar hankali ba. Gaba ɗaya ya jefa ta a cikin damuwa da ruɗani. Kullum tunani, ta zamo abar tausayi a kan kanta, domin yanayin da zuciyarta ke ciki ba daɗi. Ba ta jin daɗin halin da ta sanya Musbahu saboda babu abin da ya mata. Ya rayu yana tattalin abin da take so tun tana 'yar ƙarama yake tattalin rayuwarta, har maganar aure ta ɓullo a tsakaninsu. Ya ɗauki son duniya ya ɗaura mata, kullum kamar zai lashe ta. Ba ya son abin da zai ɗaga mata hankali. Kowa ya shaidi Musbahu da kyawawan ɗabi'u ababen so ga kowace mace, 100%. Ta amince da batun aurensa, shi ya sa ba ta taɓa kallon wani ɗa namiji da sunan so ba, saboda ita dai yardar Allah kawai take nema a rayuwarta. Ba ta taɓa damuwa da ƙyale-ƙyalen duniya ba, babu kwaɗayi ko son zuciya a tsarinta. Shi ya sa tafiyarsu da Musbahu ya zo ɗaya. Saboda shi ma akan wannan tsarin nata yake tafiya. Kowa yana kyautata zaton za su zauna lafiya a dalilin kowannensu ya ɗauki rayuwa da sauƙi. Iyayenta suna cike da murnar auren ba su da fargabar komai. Sai da abin ya zo dab Dr. Khalifa ya bayyana cikin rayuwarta, shi kenan zuciyarta ta sauya.
Tana cike da jin nauyin Musbahu. Soyayyar Dr. Khalifa ce take da ƙarfi a zuciyarta, shi ya sa ta kasa tuna komai. A ɓangare guda da Ummi. Ummi ta taka muhimmiyar rawa a kanta, ta hanyar nuna mata ƙauna da aminci na gaskiya, ta kuma haifar da ci gaba a rayuwarta. A daidai lokacin da take ƙoƙarin taimakon Ummi don ta cimma ƙudurinta a kan Dr. Khalifa, soyayyar Khalifan ya kama zuciyarta, wanda a wannan lokacin ne ta fahimci meye so ta san zaƙinsa da ɗacinsa, kusan wahalar da zuciya ke sha a kan ciwon so. Tausayin Ummi ya yawaita a zuciyarta, domin ta daɗe tana fama da ciwon son Khalifa, alhali ba ta da tabbas ɗin komai a kansa. Ga misali, ita ma da yake son ta tana yin ciwo mai zafi a rayuwarta ma son sa, ina ga Ummi da ta tabbatar ba ya son ta. Kowannensu kam abin tausayi ne, amma dai ita ta fi zama abin tausayi, tunda ita tana sa ran samun Khalifa wani abu ne yake neman yi mata shamaki da shi. Ummi ko dama tana sa rai ne tana cire ranta, tunda ta san bai karɓi soyayyarta ba. Wannan shi ne tunanin Fatima. A bisa wani ɗan benci da ke ƙofar gidan su Fatima, Musbahu ne zaune ya yi tagumi, lokaci yana fidda nannauyar ajiyar zuciya, wacce ke cike da damuwa da ɗacin rai. Idanuwansa sun kaɗa jawur. Yau so yake yi ma ya yi kuka ya kasa. Wai shin me ke faruwa da shi ne? Da can bai fuskanci matsala da Fatima ba sai yanzu. Anya ba mafarki yake ba? Fatima ce ta dawo ko ganinsa ba ta son yi? A baya koyaushe in suna magana idan ya kutso mata maganar rayuwa, takan ɓata rai ta ce ita kuwa me za ta yi da wani namijin bayan ga zaɓin da iyayenta suka yi mata. Takan ce, ka kwantar da hankalinka, ba ni da abin da ya fi iyayena, in dai zuciyarsu za ta yi haske, to ni burina ya cika ba ni da damuwa. Ire-iren waɗannan maganganun su ke ba shi cikakkiyar natsuwa da kwanciyar hankali, musamman a bisa la'akari da rayuwar Fatima ba mai tsada ba ce, in ban da haka kallonta kaɗai ya isa hankalinsa ya yi ta tashi, saboda kyawun halittar da Allah ya yi mata. Zai dinga jan hankalin mazan zamani a kanta. To kuma sai ga shi abubuwa sun sauya a lokaci guda. Fatima ta juya masa baya, Khalifa take so. Ya dinga jin wani azababben kishi da takaici yana tafarfasa zuciyarsa, kamar zai yi hauka. Iyakar tunaninsa bai san yadda zai ɓullo wa al'amarin Fatima ba. Haka zai aure ta hankalinta na kan Khalifa? Ya girgiza kai. Ina ma sai da aka yi aurensu Khalifa ya dawo. Da ba zai ganta ba ma ballantana ya ce yana son ta, har ya ɗaga mata hankali ya ɗaga wa kowa. Ya shiga sharar ƙwalla. Sai yanzu ya ji zuciyarsa ta yi masa dama-dama da ya samu hawayensa suka zubo. Tabbas yana son Fatima, amma yanzu Fati tsoro take ba shi. Kukan me kake Musbahu? A firgice ya ɗaga kansa ya dubi Malam wanda yake tsaye a kansa yana kallon sa. Ya ci gaba da sharar hawayensa ba tare da ya ce komai ba. Malam ya ce biyo ni cikin gida. Cikin sassarfa Musbahu yake tafiya suka shiga ɗakin Malam ɗin suka zauna. Ya ƙara maimaita mai tambayar kukan me kake yi? Muryarsa a dashe ce, Baba, ban san yacce za a yi in shawo kan Fatima hankalinta ya dawo kaina ba. Ina jiye wa kaina tsoron abubuwa da dama game da Fatima. Malam ya ce, Musbahu ni ne fa na haifi Fatima, ni ne na yarje ma aurenta. Har a halin yanzu ina daɗa tabbatar maka da cewa in dai ranar ɗaurin auren nan ta zo ina raye, ba zan ɗaura wa Fati kowa ba sai kai. To meye na tayar da hankalinka kan Fatima? In dai tana cikin gidan nan tana ƙarƙashin ikonmu, za a kai ta gidanka kuma dole ne ta yi biyayya gare ka in har tana son zama lafiya da mu. Ita kanta ta san ba na kwaɗayin abin duniya, ba na son zuciya a kanta, kuma ba zan fara ba.
A son ran Ummi ta yi zamanta a gidansu kada ta koma gidan su Khalifa, wai a tunaninta hakan zai sa hankalinta ya kwanta, ta huta da baƙin cikin Dr. Khalifa da Fatima ke.